الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 2 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, masallacin Juma'a na marigayi Alhaji Halilu ɗan iya. Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya dada ayyukansa. Masallacin da yake wannan anguwa ta Dogire a Yola, jihar Adamawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya dada mu, ya sanya duk minti ɗaya ko awa ɗaya ko kwana da muke ƙarawa, rayuwarmu tana ƙarewa ne, amma muna ƙara samun kusanci zuwa gare shi, muna ƙara samun yardarsa. Wannan shine majalisinmu na biyu a cikin wannan wata mai albarka. Jiya, idan ba a manta ba, mun yi 'yar takaitacciyar shimfiɗa a kan falalar wannan wata da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan wani bawa da yake numfashi yanzu, Allah ya azurta shi da azumtar wannan wata mai albarka, inda muka yi alkawarin cewa bayan mun yi ɗan bayanai, 'yan bayanai akan wata, sannan kuma za mu ɗan haska bayanai akan muhimmancin riko da Alkur'ani a rayuwa gaba ɗaya, musamman kuma a wannan wata mai albarka. To, matashiyarmu ta yau kafin mu je ga karatun Suratul Juma'a ita ce: yau irin zafin da na ji ana yi a garin nan, gaskiya hadisai guda biyu sun ta zuwa a ƙwaƙwalwata. Hadisi ɗaya mai ban tsoro, ɗayan hadisin kuma mai sanya farin ciki da natsuwa. Na farko, hadithin Zaid bin al-Arqam, wanda manzan rahama sallallahu alaihi sahabbai suka ba da labari da Abu Huraira, wata rana manzan rahama sallallahu alaihi yana tare da sahabbai, ya hau mimbari, aka ji ya ce amin, ya ƙara takawa, aka ce ya ce amin, suka ce amin har sau uku. Sahabbai daga baya suka tambayi manzan rahama sallallahu alaihi wasallama: "Ya Rasulallah, mun ga ka hau mimbari ka ce amin, mu ma muka ce amin. Ko meye sirrin wannan amin ɗin da ka ce?" Kafin ka ci gaba, a nan akwai fa'ida mai tsada wacce take nuna maka tsananin koyin da sahabbai suke ma manzan rahama sassana. Yanzu kawai sun ji ya ce amin, to ba tambayan dalili, kawai su ma amin. Sai daga baya sai a nemi meye hikima, meye dalili. Wannan ita ce shiddatul mutaba'a, tsananin koyi da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam da bin tafarkinsa. Manzan rahama sallallahu alaihi sai yake ba su bayani Yake cewa amin ɗin farko da kuka ji na ce, Jibril ne alaihi salam ya same ni yake cewa raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alaihi. Ya wulaƙanta, ya tozarta, Allah ya ƙara wulaƙanta shi mutumin da yana ji yana gani aka ambace ni sunana, in ji sallam, bai yi min salati ba. Mutum na biyu, mutumin da adraka abawaihi ahadahuma aw kilaihima kenan, ya rayu tare da iyayen shi suka kai tsufa, shekarunsu suka ja, amma bai yi aikin da zai cancanci ya samu gafara ta ɓangaren kyautata musu ba. Me yasa manzon Rahama sallallahu alaihi ya ambaci wanda ya riski tsufan iyayen shi? Ma'ana ana sa ran saboda abu biyu. Na farko, sanda shekarunsu suka ja, buƙatar su zuwa ga taimakonka ta ƙaru. Na biyu, shekarunsu da suka ja yana nuna cewa ka samu damar rayuwa da su da yawa, ba kamar wanda yana tasowa yana shekara 7, 8, 10 iyayen suka rasu ba. A'a, to yanzu gashi ya shekarun iyayen sun ja da yawa. Duk wanda kuma iyayensa shekarunsu suka ja da yawa, ana sa ran ya kasance lokacin da shekarunsu suka ja da yawa shi kuma ya tasa, ya fara ƙarfi. To amma a ce kuma baka yi abin da zaka kyautata musu har wannan ya zama sanadiyar shigar aljanna ba, wannan masifa ce. Jibril alaihi salam ya ce duk wanda ya wannan ya wulaƙanta, ya tozarta, Allah ya nesanta shi daga rahama, ka ce amin. Annabi sallallahu ya ce amin, sahabbai su ma suka ce amin. Mutum na uku shine point of concern, ma'ana dalilin da yasa na dinga tuna wannan hadithin yau shine manzon rahama sallallahu ya ce mutumin da ya riski watan Ramadan, ga dama ta samu, ga ranar shanya, amma kuma kayansa a jike. Mun fahimta? Ga rana da ka shanya kaya za su bushe, amma kuma aka ƙi amfani da dama. Ma'ana tsakanin azumin da sallar dare da addu'o'i da karanta ƙur'ani da tasbihi da istighfari da zumunci da ciyarwa da kamewa daga ayyukan asha da neman gafarar Allah, a ce har yanzu a cikin waɗannan abubuwan ba ka yi abin da da rahamar Allah da tausayinsa za a ce to an maka samu ce ka shige aljanna. To kaga wannan hadisin yana tayar da hankali, musamman a lokacin da rana take gasa mutane, yanayi yayi tsanani na zafi. To a lokacin ka fi buƙatar ka ƙara sanin daraja da valun ibadarka, kar ka bari wani ya tangadar maka da ibadarka. Masu hikima suna siffanta azumi kamar mutum ne ya ɗauko kiret ɗin ƙwai ya shigo kasuwa. Mutane fa ba ruwansu da kiret ɗin ƙwanka, kai ne yanzu ka san darajan ƙwan da ka ruƙo. Ƙila bashi ka ci ka siyo ƙwan, ƙila kaza, ƙila kaza, ƙila an yi salari kenan, ƙila dalilai da yawa. To sai ka riƙo kiret ɗin kwai, sai kuma ka shigo layin da ya fi zama mafi cunkoso a cikin kasuwa, sai kana cewa ba ku ganni na riƙo kwai ba ne? A'a, kai ne ya kamata ka san inda ya kamata ka bi domin ka kiyaye lafiyar kwanka. Yanzu kwanka ba zai ansa sunan shi kwai ba har sai madam ta yi arba da shi a gida lafiya, shine kwai. Kwai da gaske. Amma an ka zo da shi ya farfashe, haka ba kwai ba ne, ruwan kwai kenan wanda kila sai an ta sanin yadda za a yi da shi. Mun fahimta? Saboda haka ka ruko kiret ɗin kwan azuminka fiye da haka, haka za ka riƙe shi har ka ga ka dire da shi a lami lafiya, rana ta faɗi. Allah ya sa mu dace. Hadithi na biyu mai sanya farin ciki da walwala, hadithi rabin shi kudusi, rashin rabinsa kuma daga manzon rahama sassan, ma'ana rabi manzon rahama sassan yana ba mu labarin abin da Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, sai kuma manzon rahama sassan ya cike da bayani daga wajensa, daga bakinsa mai tsarki. Annabi sassan yake cewa Allah yana cewa kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Kowane aikin ɗan adam nashi ne, Illa sawm, sai azumi, fa innahu li, wannan nawa ne, ma'ana azumin nawa ne, wa ana ajizi bihi, ni ne mai ba da sakamako akan ibadar azumi. Malamai suka dinga tattauna akan me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan idafar da ya yi, danganta azumi zuwa gare shi. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan yana nuna, ko dalilin yin haka shine Allah subhanahu wa ta'ala a duk cikin ibadoji ya keɓanta ibadar azumi da yi mata wani ƙauna, wata ƙauna ta musamman, ma'ana min ahabbil a'mali ila Allah, mafi soyuwan ayyuka da ibadoji ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda azumi ya taka wannan matsayin, sai Allah ya keɓance shi da ambato a cikin ayyuka gaba ɗaya. Wasu da cikin malaman hadisi suka ce a'a, dalili wallahu alam, wannan idafa idafatu tashrif ne kawai, darajar azumi da matsayinsa ne sai ya cancanta Allah ya danganta shi zuwa gare shi. Na uku, wasu daga cikin malamai suka ce dalili shine a duk cikin ibadoji babu aikin da ikhlasi ya fi bayyana a cikinsa kamar azumi, saboda mutum zai iya shiga kwana, zai iya shiga ɗaki ya yi abin da zai karya azuminsa, amma saboda tsoron Allah ba zai yi ba, ko ba zai yi ba. To kaga akwai shiddatul ikhlasi fihi, tsananin tsantsantawa da kadaita Allah a cikinsa. To wannan sai ya sanya azumi ya cancanci wannan matsayin na Allah ya ce ibadar azumin da ka yi, wannan azumin nashi ne. Wasu daga cikin malamai suka ce dalili shine a duk cikin ibadoji, ibadar azumi ita ce ibadar da ba a yi ma wani gunki ibada ba da ita ba, sai Allah na mahaliccin sammai da ƙasai, shi ne Ubangijin gaskiya, shi ne aka ibadantu da yi masa ibadar azumi. Wasu suna ma rana sujada, suna ma gunki, suna ma kaza, lalacewa a irin su Indiya da wasu wajaje, bera ma, saniya, duk ana bauta musu ko. To amma waye kaji ya ce to wanda yake bauta mai beran yanzu kuma yana azumi saboda beran? To kasancewar ibadar azumi an fuskantar da ita ga Allah, ko ana fuskantar da ita ne ga Allah subhanahu wataala shi kadai, shi yasa ibadar ta cancanci wannan keɓancewa da Allah ya ce illa saum, sai azumi, fa innahu lina wani. Wasu ga cin malaman hadisi suka ce a'a, akwai wata hikima ba wannan ba. Hikimar ko dalilin shine a ranar tashin alkiyama ayyukan bayi, duk wanda ya zo akwai haƙƙin mutane a kan shi, za a yi ta ɗibar ayyukan da ya yi ana biyan mutane da ibadojinsa saboda haƙƙinsu da yake kan shi. Amma wasu ga ci malamai suka ce illa saum, tun da shi na Allah ne tun asali, to ba za a ɗauka a biya wani wanda yake binka haƙƙi da azuminka ba, sai dai sauran ayyukan alkhairi. Wasu daga cikin malamai suka ce, kamar sa Imamul Qurtubi yake cewa wannan keɓancewar da Allah ya yi ma azumi da ita, ya keɓance azumi ko ya danganta shi zuwa gare shi, daga cikin dalilai shine mala'ikun Allah masu tsarki ba sa ci ba sa sha saboda kusancinsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma rashin ci, wa huwa yut'im wa la yut'am, rashin ci da rashin sha wata siffa ce tabbatacciya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk bawan da ya siffanta da wannan siffar, koda na wani lokaci ne, sai ya kasance darajarsa ta ƙara ɗaukakuwa, ta ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda mala'iku suka siffanta, kamar yadda mai azumi yake siffanta da wannan darajar lokacin da yake azumi. Shi yasa sai Allah ya ce Wannan ibadar tashi ce. Saboda me? Akwai wani ƙarin kusanci da Allah da aka samu ta sanadiyar siffantuwa da barin cin abinci da barin abin sha, wanda kuma waɗannan siffofi ne na kamala na Allah Subhanahu wa ta'ala. To abin da zai ƙara maka farin ciki kai mai azumi yanzu shine sai Allah ya ce wa ana ajizi bihi, ni zan biya. To abin tambaya, sallar ka dama wa zai biya ka? Hajji da kai wa zai biya ka? Umara wa zai biya ka? Sadakar da za ka yi ko kake wa zai biya ka? Ha, to kuma ya ce azumi ni zan biya. Misalin wannan a taƙaice, misali ne a ce, misali zan mana ɗan takaitacce, kana kaje an kira ka government house ko presidency villa misali, a matsayinka na electrician mai gyaran wuta ko, sai idan kai aiki za a fitar da abin nan voucher, a fitar da kudinka a biya ka. Da sunan wa aka biya ka? Da sunan shugaban ƙasa ko gwamna misali, da sahalewarsa da yardarsa. To yau sai shugaban ƙasa ko gwamna ya ce idan electrician ɗin nan ya zo yau mai gyaran wuta, ni zan ba shi kuɗin shi da hannuna. Kai ka san ba irin wancan voucher za a baka, ko ba haka ba? Daga zarar ya ce ni zan biya, to daga nan za murmushi zai cike sasannin fuskarka. Kuma ba a baka yaƙinin cewa abin da za a biya ka yau ya fi na wanda aka saba biyan ka ba. Amma me, ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, ko ba haka ba? To ko ba za a ƙara maka ba, kawai ka haɗu da shi ku yi arba, ya ɗauki 2,000 ko 10,000 ya baka. Ai akwai abin nan, duk da dai 10,000 ba za ta fito daga hannun gwamna ko shugaban ƙasa ba, ko ba haka ba? To ɗan takaitaccen misali kenan na ka gane ko da maɓuɓɓugar alkhairi duka ɗaya ce. To amma a ce yanzu Allah Subhanahu wata'ala ya danganta ibadar zuwa gare shi, ya ce kuma shi zai biya. Allahu akbar! Kafin ka tuno, kafin ka hararo girman kyautar da girman sakamakon da girman sakayyar, to ka fara tuno girman mai sakamakon da girman mai kyautar. Ta yaya za ka gano girman shi? Sai ka ɗaga ido ka kalli girman halittunsa, girman ikonsa, girman ƙudurarsa da buwayarsa da izzarsa. To shi ne fa yake cewa zai biya ka. Wannan ya isa ya sa ka farin ciki wallahi. Sai ka ji ka manta da kishinka, ka manta da yunwarka, ka manta da kasalarka. Manzon rahama sallallahu alaihi sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce a cikon hadithin, bawa yana barin sha'awarsa da bukatarsa da abincinsa da abin shansa saboda Allah. Asiyamu junna, azumi kariya ne, kariya daga duk abin da zai cutar da kai, da daga duk abin da zai hana ka isa zuwa ga Allah. Ma'ana wannan kalmar daga manzon rahama sallallahu tana nuna mana cewa idan kana neman kariya daga duk abin da zai cutar da kai, ko wani abin da yake sanya ka tagumi, ko wani abin da yake ya mutsa maka hazo, ka surfafi ibadar azumi. Sannan idan kana so ka samu shortcut na kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala, ka lizimci azumi. To jumlar da take ƙara sanya murmushi, take sanya farin ciki, sai manzon rahama sassana ya ce la khalufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Yawun da yake cikin bakin mai azumi lokacin da yake azumi, da canzawar yanayin bakinsa, a wajen Allah ya fi tsarki, ya fi ƙanshi, ya fi daɗin shinshina in za a shinshina fiye da turaren almiski. Turaren almiski. Lissa'imi farhatani yafrahuhuma, Mai azumi yana da farin ciki guda biyu da suke samunsa. Farin cikin farko lokacin da yake buɗe baki, musamman in ka haɗu da ruwa lokacin da kake buɗe baki, ya kake ji wannan farin cikin da natsuwar da kake samu? To wannan sakamako ne na nan kusa-kusa, starter ne aka baka. Main course ɗin, asalin matanin, sai ka koma ga Allah. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, farin cikin da zai same ka lokacin da za a riƙa cewa ina masu azumi, ga ƙofar da za ku shiga, kaza kaza da sauransu. Waɗannan hadithan guda biyu, jama'a, su zama abin da za su ƙara malinzamin ka karsashi da himma duk lokacin da kake tuna halin da kake ciki a wannan ibadar. Kai ƙoƙari ka kiyaye ibadarka, kar ka bari wani abu ya ƙwarzane ta ko ya rage mata daraja. Mun fahimta? Mu tuno da karatun jiya na yadda za a yi ka halarci makaranta, ka halarci kwas, ka ci kai fasin jarabawarka da cikakken sakamako mai kyau wanda za ka ɗaga a bainar duniya kowa ya gani. Sannan ɗayan hadithin ya riƙa lallashin zuciyarka, yana sanya maka sanyi, yana ƙara maka himma wajen kyautata ibadarka. Akwai abin tausayi, tsananin tausayi jama'a, wallahi abin mutum ya yi kuka ya firgice a ce irin wannan ibadar da kake yi, ka wani baka ci ba, ka wani baka sha ba, kuma ka gama ba a karɓa ba. Haba, me ne ya kai girman da zai sa kai wannan asarar? Ko me shi? Kawai duk wata maganar da ta zungure ka sai ka faɗa, sai ka tambadar da azuminka, ko duk wani abu da za ka kalla ya rage, to sai in me in ka bar shi? Kai da ka ƙulla alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, kana so sai ka kai birnin yardarsa. Wasu daga cikin bayan Allah sun riga sun samu wannan alkhairin, suna cikin ni'imar sakamakon ibadar azuminsu. Kai ma yi ƙoƙari ka zama wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Ƙur'ani baiwa ce da falala mai girma wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'ummar ni'ima da ita. Wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wata ne na karanta Ƙur'ani da tasirantuwa da shi. Daga cikin wasiyoyi masu muhimmanci da za mu yi ma mutane shine kar ka bari rana ta fito ta faɗi a rayuwarka asali a ce baka karanta ko da feji ɗaya na Ƙur'ani ba. Jama'a, kar ka yadda da wannan. Wallahi akwai asara mai girma, sannan kuma akwai rayuwa mai daɗi ga duk wanda ya riko da wannan alkhairi. Kaga bai da yawa, amma aka sai kaga mutum wani yayi sati bai karanta Ƙur'ani sai a sallah. Feji ɗaya dai minti nawa zai ɗauke ka misali? Ɗaya ko biyu fa. To fejin wayarka kuma so nawa kake taɓawa? Mun zama so addicted gaba ɗaya zuwa wayoyinmu. To lokacin da kake tattaɓa wayoyinka, ɗauki kashi 1 cikin 3 ka karanta Ƙur'ani, ka ga irin sai ka yi kuka daga baya in ka ga irin asarar da kake jiya da shekaran jiya. Mun fahimta? So kar ka bari rana ta fito ta faɗi baka karanta feji ɗaya na Ƙur'ani ba. Mun fahimta? To ballantana kuma a cikin wannan watan mai albarka. Shi yasa duk inda kake zamana akwai Ƙur'ani tare da kai. A motarka akwai Ƙur'ani, a ofis ɗinka akwai Ƙur'ani, a kicin ɗinki a gefe akwai Ƙur'ani. Kina yi kina karanta, saboda riƙe Ƙur'anin shi kanshi ibada ce mai zaman kanta, sannan kuma tana ƙara tunasar da kai ga Ƙur'anin kusa da kai. Mun fahimta? Ka kunna mota kafin ta ɗan zafi, ka karanta abin nan. Ka je wani waje kana jiran wani, ko a Ƙur'ani a wayarka, kai amfani da dama karanta Ƙur'ani. Akwai albarka a cikin irin wannan rayuwar fiye da yadda muke tunani. Sannan abu na biyu daga cikin wasiyoyi masu muhimmanci shine ka yi ƙoƙari a rana ka fahimci ko da aya ɗaya, aya ɗaya, ka fahimci saƙonninta, ka fahimci darussanta, ka ɗauko wani guzurin da za ka yi riko da shi a sauran rayuwarka. Aya ɗaya.
Ma'ana fa da kayi kwana 30 aya 30, kwana 100 aya 100, shekara ɗaya ayoyi 300 da wani abu, ci gaba kake, you are progressing, kana ci gaba. Sannan uwa uba, lokacin da zaka karanta Ƙur'anin, ka riƙa karantowa tare da halarto girman mai magana da matsayinsa da fifikonsa. Wannan yana ƙara maka tsoron Allah, yana ƙara annuri. A cikin mutane akwai mutumin da zai karanta feji ɗaya ya gama amma bai ji komai ba. Akwai kuma wanda zai karanta aya ɗaya kaga yana ta kuka. Akwai wanda ko bai yi kukan ba, zuciyarsa za ta zube a gaban Allah ta tasirantu. Meye dalili? Saboda bambanci na akwatin zuciyar ne, bambancin akwatin zuciya. Zuciyar da aka cika ta da wasu tintintini marasa tsarki, to fa ƙur'ani mai tsarki ne, idan ya zo shi kuma dole sai an samar masa da feji ko floti ko space mai tsarki sannan ya zauna. Mun fahimta? Shi yasa zuciyar da ta cika da wasu abubuwan da suke kishiyantar Alƙur'ani, to ƙur'ani fa baya shiga cikin zuciyar kuma ya tasiri. Mun fahimta? Saboda haka idan kana so ka riƙa tasirantuwa da ƙur'ani, ka riƙa jin ɗanɗanansa da garɗinsa, ko da ba ka fahimtar asalin saƙon da yake ɗauke da shi daga ciki, ka samar da lafiyayyar zuciya mai tsarki, ka kai formatting ɗin zuciyarka, duk wani virus da duk wani datti da wata daudar da za su zama barazana ga lafiyar zuciyarka, to ka wanke zuciya. Amma dai zukata masu tsarki shaidu ne na Allah a bayan ƙasa na yadda ƙur'ani yake haifar da farin ciki da natsuwa a cikinsu. A wannan babin jama'a, a babin ni'imar tasirantuwar zuciya da ƙur'ani, duk duniya ɗaya, duk duniya biyu, duk duniya uku, ba abin da yake wakiltarsa. Ba supplement, ba wani abin da za a ce to in ba a samu wannan ba to ga wannan. A'a, a babin tasirantuwa da ƙur'ani akwai wani daɗin da sai ƙur'ani yake ba da wannan. Saboda haka duk daɗin sallah da kake ji da duk daɗin wata ibada, idan babu daɗin tasirantuwa da Alƙur'ani a cikin zuciyarka, to akwai wani deficiency ko wani gibi da har yanzu kake fama da shi. Ran da ka shigo wannan birnin za ka gane ashe tuntuna a gabar daɗi kake, yanzu ka shigo a fagen walwalar zuci da annashuwa da kwanciyar hankali. Ba zan ce mu jarraba ba, din jarrabawa abin da ake shakka ne a kai, sai dai in ce a yi, in an yi za a gani da yardar Allah. Allah ya samu dace, Allah ya azurta mu da fahimtar littafinsa da tasirantuwa da shi da kuma bibiyan hasken da yake cikinsa da hasakuwa da shi da tasirantuwa da shi da aiki da abin da ya kunsa. Allah ya samu dace. Na'am, akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
وآخرين منهم.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
Tabbas, haƙiƙa, ko shakka babu, halittu da duk abin da yake sararin samaniya da cikinsu, sammai bakwai gaba ɗaya, da abin da yake cikin ƙasai bakwai, dukkansu suna tsarkake Allah, suna tabbatar masa da siffar kamala da siffar cika da ƙasaita, tare da kore masa duk wata siffa ta tawaya da tasgaro. Suna masa tasbihi. Ma fi samawati wa ma fil ard. Waye shi mahaliccin sammai da ƙasai wanda abin da ke cikinsu, sammai da ƙasai ɗin, suke masa tasbihi, suke tsarkake shi? Shine Almalik, mai mulki, mamallakin sammai da ƙasai ɗin da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu. Al'aziz, buwayayye. Alhakim, mai hikima. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Shine Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko ko ya tayar da manzo daga cikin ummiyai, ma'ana al'ummar da bata san rubutu ba, bata san karatu, bata iya rubutu ba, bata iya karatu ba. Sai aka tayar da ɗaya daga cikinsu a matsayin jakada fari daga mahalicci, wanda shi ma tunda daga cikinsu yake, shi ma bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Me aka aiko shi da shi? Me ya zo ya isar? Ya tilo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Me ayoyin Allah a nan? Ƙur'ani. Wa yuzakkihim, yana koyar da su hanyoyin tsarki, tsarkin zuciya, tsarkake zuciya, tsarkake ɗabi'u, tsarkake tunani, tsarkake jiki. Waɗannan su ne tsarki guda huɗu: tsarkin zuciya, tsarkin tunani, tsarkin ɗabi'u da tsarkin jiki. Duk mutumin da ya siffanta da waɗannan ɓangarori na tsarki guda huɗu shine mai cikakken tsarki. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Sannan yana koyar da su, yana sanar da su alkitab, ƙur'ani, wal hikma, da bayanai na fassarar alƙur'ani, sunnarsa kenan, alkitab wal hikma. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Su ne fajiya da shekaran jiya kafin zuwan wannan hasken suna cikin dokar dajin bata. Yanzu da wannan hasken ya zo, sai suka haskaku da hasken manzancin manzan rahama sallama, suka san su waye a babin daraja da matsayi, suka samu tsarkin zuciya, tsarkin tunani, tsarkin ɗabi'u, sai suka ɗaran masauran al'ummomi, duk da cewa su fa ba su siffanta da siffar gwanancewa a babin iya rubutu da iya karatu ba. To amma ga wani ɗa daga cikinsu mai daraja wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa a matsayin jakada daga wajensa, ya zo musu da saƙo na tsarki, saƙo na falala, na martaba daga mahalicinsu. Da suka tasirantu da wannan saƙon, sai suka fita daga hanyar ɓata suka dawo hanyar shirya. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan su waɗannan mutanen wanda aka tayar da manzon rahama sallama a cikinsu, to akwai wasu waɗanda su ma suna tare da su ta ɓangaren haskakuwa da hasken manzancin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, ko kuma da su ma suna cikin bata, amma yanzu da hasken manzancin manzan rahama sallallahu ya zo musu, sai suka haskaku da wannan hasken, sai suka fita daga cikin dokar bata da dokar a lalacewa. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk da cewa ba su haɗu da su ba, ma'ana ba sa tare da su a yanzu a inda larabawan nan da aka turo manzan rama sallallahu a cikinsu, ba tare da su suke ba yanzu, Amma dai da sanu za su haɗu da su akan tafarkin gaskiya, akan tafarkin riko da sunnar manzon rahama sallama, da riko da abin da manzon tsira sallama ya zo da shi a matsayin shari'a. Wa huwa al-azizul Hakim, lallai shi shiwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Waye kuma alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan? Shine al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Waye al-malik al-quddus al-aziz al-hakim? Shine wanda yusabbihu lillahi ma fi samawati wa fil ard. Mun gane? Saboda haka an gina maganar ne gini bayan gini. Asali an ambaci sunan Allah, shine yusabbihu lillahi, wanda ake masa tasbihin. Waye yake masa tasbihi? Dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai. Daga cikin siffofinsa da sunayensa masu tsarki shine al-malik, shine al-quddus, shine al-aziz, shine al-hakim. Me yake tabbatar da wannan buwayar da mulki da isa da izza da ƙasaita? Shine huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Kamar yadda halittun sammai da ƙasai suke tsarkake shi saboda siffantuwarsa da siffofin da ba wanda ya isa ya siffanta da su, to haka ya aiko farin jakada wanda shi kaɗai ne ya aiko shi. Mun fahimta? To kuma wa huwa al-azizul Hakim, sai aka ƙara maimaita wasu daga cikin siffofin da suka gabata da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne farkon Suratul Juma'a, wacce sura ce 'yar Madina, ma'ana wacce aka saukar da ita a garin Madina. Mun san bambanci tsakanin surorin Madina da surorin Maka, ko? A taƙaice, magana mafi rinjaye ita ce duk surar da sai da aka yi hijira aka saukar da ita, to 'yar Madina ce. Duk surar da kafin hijira aka saukar da ita, 'yar Maka ce, ko da ba a Makan aka saukar da ita. Mun fahimta? Saboda haka ita wannan madaniya ce. Hadithi ya inganta, Abu Huraira radiyallahu anhu yana ba da labarin cewa wata rana sun kasance tare da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, fa nazalat alaihi suratul Juma'a, sai suratul Juma'a ta sauka ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To Abu Huraira yaushe ya musulunta? Ya musulunta ne ba da Khaibar. Khaibar kuma an buɗe Khaibar ne shekara ta 6 bayan hijira. So za ka iya cewa wannan surar ta sauka ne ko dai a ƙarshen shekara ta 6 bayan hijira ko farkon shekara ta 7 bayan hijira. Mun fahimta? Wallahu alam. Wannan sura ita ce sura ta 62 a cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani, ita ce kuma sura ta 106 a cikin tartibun nuzul. Tartibun nuzul, kun san malaman Ƙur'ani suna da tartibul mushaf, suna da tartibun nuzul. Tartibul mushaf shine yadda aka jera surorin a ƙur'anance. Fatiha misali, ko Bakara, Ali Imran, Nisa'i, kaza har zuwa minal zuwa suratin Nas. Wannan shine tartibul mushaf, tsarin yadda aka jera surorin a ƙur'ani. To kuma akwai tartibun nuzul. Tartibun nuzul shine yadda surori suka sauka, saukarsu. Misali, za ka iya ganin kamar wannan surar da take tare da mu, a suratu Aljumu'a, sai a ce maka suratu Aljumu'a ta sauka kafin suratu Tahrim, bayan kuma suratu At-Taghabun. Kaga ai ba haka suke a jerin gwanan Qur'ani ba, yadda aka jera ba. So wannan tartibun nuzul kenan, tartibu an-nuzul, yadda aka saukar da surorin, wanda wannan wani tsari ne na sauka wanda ya sha bamban da tsarin kuma yadda aka jera surorin a cikin Ƙur'ani. Akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu ambata a bisa fa'ida a farkon wannan sura kafin mu je bayanai akan waɗannan ayoyi masu daraja. Ana kiranta suratul Juma'a, ko?
Suratul Juma'a. To, suratu yaumil juma'a ne ko suratu salatul juma'a? Mana surar ranar juma'a ko surar sallar juma'a? Ajibu, ku ba da ansa aramomi. Yanzu da aka ce juma'a, suratul juma'a, surar ranar juma'a ko surar sallar juma'a? Suratul salatul juma'a. To, in mun ɗauki wannan surar sallar juma'a, menene dalili? To, mecece hujja? Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a. To, na karɓa. Gashi a cikin surar Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fasau ila dhikrillah. To, da na karɓa sai wani ya ce kuma gashi min yawmil jumu'ati, ranar juma'a. Kuma da aka ce idza nudiya lis-salati, kaga an ambaci sallah, kuma a gaba aka ce yawmil juma'a. To, sai ya ce maka yanzu wannan ba hujja bace na cewa tabbatar da surar sallar juma'a ko surar ranar juma'a. Me za ka ba da ansa? Zai ɗauka duka biyu? To, na wata amsar ba wannan. Na? To, haka ne kuma fa ya ce gashi sallah ita aka fara ambata kafin ranar. Sau da haka wannan yana nuna cewa sallah ake magana. In ka ƙara gaba, ai akwai ƙarin haske. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Ko wa tarakuka qa'ima, ana magana akan me? Sallar ake magana. So na yi ne domin dan ya mutsa hazan tunani, amma asali abin da ake nufi shine sallar juma'a. Mun fahimta? Sallar juma'a za mu zo a gaba kila darasin gobe mu ji ƙarin bayani akan haka. Ba wannan nake so in kai mu gare shi ba. Wata fa'ida nake so mu fahimta a babin ilimin ƙur'ani. Akwai ilimi mai zaman kanshi. Mun yi alkawari jiya cewa bayananmu na tafsirin bana a gaba-gaba za mu riƙa tsaya, ko ba za mu riƙa shiga ba. So wannan ma gabar ne kaɗan. Surorin ƙur'ani zan yi da sauƙi yadda za mu fahimta sosai. Surorin ƙur'ani ana kasa su sunayensu. Misali yanzu ba gashi muna tare da suratul juma'a ba ko? Sunanta juma'a, surar juma'a ko? Akwai misali munafikun, akwai bakara, akwai ali Imran, akwai nisa'i, akwai tauba, akwai ra'ad, akwai Anfal, akwai Inshiqaq, infitar, buruj, ghashiya, a'la ko Yusuf, Hud, Ibrahim, Hijir da sauransu ko? To waɗannan sunayen gaba ɗaya na surori guda 114, idan ka zo ka zube su a gabanka, akwai ilimi na ƙur'ani da yake la'akari da nature da yanayin waɗannan sunayen. Misali, sai a ce maka a cikin surorin nan guda 114, akwai surorin da an fara su ne da sunayensu yana da alaƙa da misali sunayen annabawa. Sunaye kaga sai ka samu misali irin su Hud, Yusuf, Ibrahim, Yunus ko Nuh, da wacce kuma na a'a, su shida ne: Hud, Yunus, Yusuf, Ibrahim, to Nuh, sai wace? Muhammad. Yawa, asali ma sunayen da sunayen mutane ne duka guda bakwai ne, ƙari akan shida nan suratu Maryam. Mun fahimta? To akwai sunayen surorin ƙur'ani waɗanda sunansu sunan wasu bayan Allah ne. Kaga sai ka cire wannan. Za ka zo ka ji fa'idar wannan ilimin a gaba kaɗan.
Akwai surorin da sunayensu sunan wani abu ne da aka ambace shi a farkon sura. Farkon sura. Kamar mai misali, ko me wanda aka ambata a farkon sura? Na'am, na'am. Suratu Sad, Suratu Qaf, Taha. To su ma wannan ana kasa su zuwa gida biyu. Akwai surar da sunanta harafi ne kawai, akwai surar da sunanta harafi biyu ne. Misali Sad, Nun, Qaf harafi ɗaya ne tal. Akwai mai harafi biyu, Yasin, Taha, harfan kenan ko? Hamim misali ko? To duk da ita Hamim tana iya fita daga ci, amma dai a taƙaice ka gane akwai surorin da su kuma sun fara da harafi ne, ga wasu surorin da sun fara da sunaye. To akwai surorin da ko su kuma suka fara da aiki ne. Kamar wace sura? Sunansu kai ba suka fara ba, afwan, sunansu suna ne na aiki. Misali kamar Suratu Abasa, Suratu Fussilat. Fussilat aiki ne, Abasa aiki ne. To fa'idar anan ita ce, dukkan surorin, dukkan sunayen surorin Ƙur'ani 114 nan, sunayen ba su fita a cikin da'ira ko cycle ɗin ko dai harafi ne, ko kuma aiki ne, ko kuma suna. To dama kuma magana ce da kullum akan me ake gina ta? Uku. Kalamuna lafzun mufidun kassaƙin wasmun wa fi'lun thumma harfun lil kalim. Wannan shine abin da yake gina magana: harafi, suna da aiki. Saboda haka sunayen surorin Ƙur'ani su ne suka su ma suna ba da saƙo ne zuwa cewa lallai Ƙur'ani cikakken magana wacce aka gina ta akan abinda ku Larabawa kuka saba gina maganganunku a kai, shine harafi da suna da aiki. Mun fahimta? Wannan ilimi ne mai zaman kanshi a ilimin Ƙur'ani wanda yake ta'amuli da sunayen surorin Ƙur'ani. Akwai ɗan uwan ilimin wannan ilimin a ƙarƙashinsa yake, shi kuma yana da alaƙa ne da suna ilimi da yake ƙarƙashin yadda aka buɗe farkon surori. Shi kuma har a babin sunayen da ake raɗa ma surori, akwai sunan da an raɗa ma sunan surar wannan sunan ne saboda an ambaci sunan a farkon surar ko a farkon ayar ko a tsakiyar surar ko a ƙarshen surar. Mun fahimta? Kamar in ka ɗauki na farko, surorin da an raɗa musu suna ne da sunan kalmar da ta zo a farkon aya, za ka samu wajen surori guda 10, wajen 21. Mun fahimta? Ka je na gaba za ka samu 43 da kaza. Ka je surorin da aka ambaci sunansa a ƙarshen ayoyi, a ƙarshen suran, irin fi jidiha hablum min Masad, ka gani, Suratul Masad. Irin su minal jinnati wan nas, duk da an ambata a farkon surar kuma ambata a ƙarshe. Irin su wa yamna'un al-ma'un, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Kaga al-ma'un, Suratul Ma'un, an ambaci kalmar ma'un ne a ƙarshen sura. So tunda a gaba muke tsayawa, wannan ilimi ne mai zaman kanshi wanda idan ka kutsa cikin shi zaka fa'idanta da fa'idoji da yawa. To.
To a wannan ilimin, a ƙarƙashin shi nan ne nake so mu kai gare shi. A ƙarƙashin wannan ilimin aka fitar da almusabbihat, surorin da aka buɗe su da tasbihi. Waɗannan surorin guda shida ne, amma kuma malamai da yawa suna haɗawa da Suratul Isra, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Sura in ka ɗauki Isra'i ita ce ta farko, to sai surar gaba wace ce wacce aka fara ta da tasbihi na yusabbihu ko sabbaha? Wace sura? Alhadid. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Alhadid wal ard ne arama ko wa huwa al-azizul hakim ko alhadid kenan, kaga sabbaha. Sai ta gaba ta uku kenan, wacce? Alhashir. Ita kuma me? Sabbaha lillahi ma fi samawati, yawa, to nan wa ma fil ard, ita ma wa huwa al-azizul hakim. Sai Allah ya ce mene? A'a, aramma, yawa. To ita hadid din fa, bayan wa huwa al-azizul hakim, mai arama madan motsa? Yawa, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ita kuma الحشر, سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم هو الذي أخرج الذين كفروا من ديارهم من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا هزوا كرشة. Mun samu nawa? In ka ɗauki subhana Isra'i kenan, sai ka ɗauki alhadid, sai ka ɗauki alhashir. Sai na huɗu, sura ta huɗu, as-saf. Ita kuma me? Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-aziz al-hakim. Sai me? Yawa, lima taquluna ma la taf'alun. Ita ce ta nawa? Ta huɗu, suratul Saf. To ta biyar fa, suratuna hadhihi, suratul Juma'a. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-qudusi al-aziz al-hakim huwa alladhi ba'atha. Sai ta shida wacce ce? Suratul Taghabun. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Wannan ita ce Suratul Taghabun. Sai surar ƙarshe, ita kuma wacce ce? Sabbih isma rabbikal a'la. So idan ka ji arama baka tuno da wannan ba, idan ka ji wasu daga cikin malaman Ƙur'ani suka ce almusabbihat, suka ce shida ne, to sun cire subhanallazi ne. Mun gane? Sun cire subhanallazi. Idan ka ji an ce bakwai, to an ƙara da subhanallazi. To inda karatun yake ba adadin ba, me yasa wasu suka sa Isra'i, wasu ba sa da ita ba? Ga tambaya. Duk wanda ya ansa ya zo mu buɗe baki tare. To kar a ce na yi ruwa, zan ba shi abun buɗe baki mai kauri, amma fa abun buɗe baki. Me dalilin bambantawa? Me yasa da wasu daga cikin malamai suka ce almusabbihat guda bakwai, wasu suka ce guda shida? To in ciyar da kaina kenan ko in ma kaina buɗe baki? Sai dai ba ku ansar gaba ɗaya. Ce a ba da satar ansa, sai dai a bayar gaba ɗaya. Dalili shine waɗanda suka ce almusabbihat, ma'ana surorin da suka fara da tasbihi, sai suka ce guda shida ne ba bakwai ba, suka cire Isra'i. Dalili shine a cikin yusabbihu ko sabbaha ko sabbih aiki ne. Sabbaha yayi, Waye ma Allah tasbihi? Ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da ƙasai dukkansu without exception suna ma Allah tasbihi. Shine sabbaha. Yusabbihu, can sabbaha sun riga sun yi, yusabbihu suna yi, sabbih an maka umarni ka yi tasbihi, amma subhana fa Allah ne yake tsarkake kanshi. Ka tuna haka ina? Wai kamar zai faɗa lam yadkhuluha wa hum yatma'un kenan. Ina ma da ka faɗa. Ai barin baka ka'idar ansa tambaya, duk abin da ya zo a kwakwalwarka idan an da zarar an tambaya kawai ka amayar. Kila a nan ne ansa take, amma in ka dinga tunanin ko shi ne kuma kai shiru, ha ina. So sai malamai suka ce tun da nan Allah ne yake makan shi kirari, yusabbihu, ai yake cewa subhanalladhi, tsarki ya tabbata. To kaga da bambanci tsakanin sabbaha da yusabbihu da sabbih isma rabbikal a'la. Mun fahimta? Waɗanda kuma suka ce a'a a haɗa har da subhana Isra'i, haka sunanta yake ma, ana ce mata suratu subhana ko suratu al-Isra. Suka ce dalili shine ai lafazin dai subhana Allah ya ambaci tsarkake kanshi ne domin mu koyi yadda za mu tsarkake shi. Yau da haka shi ma dai sabbaha ne yusabbihu. Mun fahimta? Wannan shine abin da ya kamata mu ambata. Akwai wani hadithi da al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito wanda aka ruwaito manzon rahama sallallahu alaihi wasallama cewa baya bari dare ya wuce ba tare da ya karanta al-musabbihat ba. To kun ga amfanin tantance meye al-musabbihat din kenan, fiqhul mas'ala kenan. Yanzu wanda yake ƙoƙarin fahimtar wannan hadithin cewa manzon rama sallama so da yawa a dare yana karanta surorin da aka fara su da tasbihi, wanda ya sanya Isra'i a ciki to zai ce yana karanta suratul Isra'i da suratu Alhadid, suratul Hashr, suratul Saffi, suratul Juma'a, suratul Taghabun wa sabbi hisma rabbikal a'la, suratul A'la. Wanda ya ce kuma banda Isra'i a ciki sai ya ce guda shida kawai. Kaga ashe sabanin yana da amfani kenan. To sai aka ruwaito cewa manzon rahama sallallahu yana karanta wannan su waɗannan surori sau da yawa a darare, har ma yana ƙarawa da cewa a cikinsu akwai wata ayar da ta fi aya 1000 a babin darajar abin da ta kunsa. Sai ko malamai suka zo suka fara tattauna wace aya ce. Sai wasu suka ce ko dai farkon Alhadid ne, lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ko kuma ƙarshen Alhashir, me Allah ya ce? Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Wace ce ba wace ba? Amma dai ta ɓangaren tasbihin da ijlalin da kambamawa da yi kai kirari, to babu kaman ƙarshen Hashir. Wallahi jama'a, barin ba ku wani sirri. Wallahi ban taɓa kallon waɗannan ayoyin a duniya ba sannan in ga wani abu da girma a wajena ba, ko wani abu ya firgita ni, ko wani abu ya tayar min da hankali ba. Wallahi al'azim babu. Wallahi ka karanta ayoyin ka zurfafa tunani wajen ma'anarsu, ko me a gabanka sai kaga ya koma bai kai fifiken sauro ba. Me ne shi kuma? Allah ne bai yake cewa alimul ghaibi wash shahada.
Farko, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul. Wato in kana neman ayoyi masu narka damuwa da tafiyar da su da tafiyar da damuwa, waɗannan ayoyin ne, ko shakka babu. To shin waɗannan ayoyin ne su ne aka ambata a wannan hadisi, ko kuwa ba waɗannan ayoyin ba? Shin ma kuma hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Mu yadda tare da yarjejeniya wannan ta zama matashiyar mun Allah ya kai mu gobe. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka ma a'zamak, subhanaka ma arhamak, subhanaka ma ar'afak, subhanaka ma ajallak. Anta al-hayyul qayyum, أنت الذي لا إله إلا أنت، أنت الحي القيوم، والخلق جميعا يموتون، لا حول لنا ولا قوة إلا بك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.